Annabi ya ce gushewar duniya, a ce yau ba duniya, an gasa ta, an ƙone ta, shi ya fi sauƙi a gun Allah akan a kashe musulmi ɗaya. Kun gagara tsare rayukan mutane, me amfanin kwalta? Lazawalu duniya, gushewar duniya, a ce duniya ta halaka, ahwanu alallah, ya fi sauƙi a gun Allah, min katli rajulin muslimin, a ce mutum ɗaya ya mutu. Annabi ya ce ya fi sauƙi a gun Allah. Duk aikin da za a yi a jihar, wallahi a haƙura da shi, a tsare ran musulmi ɗaya, ran mutum ɗaya ya fi ƙima da daraja a gun Allah. Amma an zo an kaɗa mutum 100 a ƙarƙashin mulkinka, an kaɗa mutum 150 a ƙarƙashin mulkinka. Dukiyar da za a iya aiki domin kare addinin mutane da mutuncin mutane da rayuwar mutane da han wayannan su ne ad-daruratul khams, ad-daruriyatul khams. Addinin mutane, ran mutane, dukiyar mutane, mutuncin mutane, addinin mutane, ran mutane, hankalinsu, kar a bar kayan shaye-shaye ya shigo, dukiyarsu da mutuncinsu. Dole ne wannan, dole ne. Duk wadda ka bari ya tafi gaban Allah baka tsare mishi wannan ba, ka zauna lafiya.